A cikin inuwar tsaunukan Himalaya, akwai wani kyakkyawan dausayi mai ɗaukar hankali, amma mai cike da zafin baƙin ciki da tashin hankali. Ƙasa ce da ke da ƙoramu masu gudana, da tsaunuka da dusar ƙanƙara ke lulluɓe su, da al'adu da tarihi na ƙarni da dama da suka shuɗe. Sai dai fiye da shekaru 70 ba a bayyana Kashmir da wannan kyakkyawar siffa tata sai rikici. Wannan shi ne labarin yadda aka murɗe tarihi, aka karya alƙawura, kuma aka kulle wata al'umma a cikin kwakudubar kashe wutar rigimar da ba su kunna ta ba. Wannan ba labari ba ne na kyawun ƙasar Kashmir. Faifan tarihi ne da ya binciko asalin abin da ya jawo rikici tsakanin Indiya da Pakistan, da kuma kasancewar Kashmir dandalin nuna ƙwanji tsakanin masu ƙwatar 'yanci da ƙwace 'yanci da kuma neman 'yanci. Sunana Suleiman Badamasi. A shekarar 1947, Turawan Ingila suka kwashe kayansu daga yankin bayan shafe kusan shekaru 200 suna yi musu mulkin mallaka. Sai dai tafiyarsu ke da wuya sai wani mummunan al'amari ya tsira a yankin na kudancin Asiya, wato rarrabuwar kai. Yankin ya rabu zuwa gida biyu: Indiya, yankin da ya yi iƙirarin cewa ba a gina shi kan kowane addini ba, wanda a lokacin Jawaharlal Nehru yake jagoranta bisa aƙidun Mahatma Gandhi. Sai kuma yankin Pakistan, wanda aka ce tun da an rabu, to Musulmai za su taru a waje ɗaya su gina ƙasa bisa tsarin addininsu da al'adunsu da kuma irin rayuwar da suke so su yi da dokokin addininsu. Sai dai wannan rabiya ƙarƙashin gwamnan Turawan mulkin mallaka na ƙarshe a Indiya, Lord Louis Mountbatten, da aka yi wa laƙabi da Radcliffe Line, ta bar baya da ƙura, sakamakon yadda shi gwamna Louis ya jagorantar ɗora wa Cyril Radcliffe nauyin zana taswirar ƙasashen biyu a cikin mako 5 kacal. Wannan gaggawa da aka yi wajen shata alamun ƙasa da taswira ba tare da ƙunsar haƙiƙanin tsari da zamantakewar mutanen yankin ba, wacce ta bar ɗaruruwan al'ummai da masarautu ba tare da samar musu takamaiman gurbi tsakanin Pakistan ko Indiya ba, ta bar baya da gagarumar ƙura, kuma ta kunna wutar fitinar da har yanzu take ci a yankin Kashmir. Daga cikin ɗaruruwan yankuna da aka yi wannan babban kara a kansu, akwai manya irin su Hyderabad, wacce take da girman ƙasa na murabba'in kilomita 214,190 da kuma al'umma miliyan 16 a lokacin. Akwai kuma Jammu da Kashmir, wacce take da girman ƙasa na murabba'in kilomita 219,134 da kuma al'umma miliyan 4. Akwai Mysore, wacce take da girman murabba'in kilomita 76,546 da kuma al'umma miliyan 8.5. Akwai Gwalior, wacce take da girman murabba'in kilomita 68,290 da al'umma miliyan 4. Akwai kuma Baroda, wacce take da girman murabba'in kilomita 21,140 da al'umma miliyan 3. Waɗannan yankuna da ke da ƙwarya-ƙwaryar 'yanci tun a zamanin 'yan mulkin mallaka da wasu ƙanana ɗaruruwa makamantansu, daga baya sai aka ba wa shugabanni da sarakunansu zaɓin kasancewa a Pakistan ko Indiya bisa shawara da ra'ayin al'ummominsu, inda ya kasance kamar haka. Yankin Hyderabad, wanda yake tsakiya maso kudancin Indiya, ya zaɓi ya kasance mai cin gashin kansa, amma daga baya Indiya ta tilasta musu kasancewa a cikinsu a shekarar 1948 a wani gagarumin aikin soji da ta kira Operation Polo. Sai yankin Jammu da Kashmir, wanda shi kuma yake kan bodar Pakistan da Indiya.
A lokacin su ba su yanke shawara da wuri ba, amma daga baya Indiya ta tilasta musu kasancewa a ƙarƙashinta, wanda kuma hakan shi ne ya jawo yaƙin Pakistan da Indiya na farko. Yankin Mysore shi da kansa ya zaɓi ya kasance a cikin Indiya. Sai kuma yankin Gwalior da yake tsakiyar Indiya, wanda yanzu shine ake cewa birnin Madhya Pradesh, shi ma ya zaɓi ya jona Indiya salin alin ba tare da tashin hankali ba. Sai kuma yankin Baroda, wanda a yau shine ake cewa Gujarat, shi ma ya shiga Indiya a wannan lokaci salin alin ba tare da yaƙi ba. Idan aka kalli Kashmir ta kowace fuska, addini, al'adu, mu'amala, auratayya, kasuwanci, dole a ga dacewar kasancewarta a cikin Pakistan fiye da Indiya. Sai dai wani gagarumin abu ya hana faruwar haka. Kasancewar a wannan lokacin sarkin yankin Kashmir, Maharaja Hari Singh, mabiyin addinin Hindu ne ba Musulmi ba, duk da kuma fiye da kashi 77 na al'ummar Kashmir ɗin Musulmi ne a lokacin. Saboda haka duk yunƙurin da al'ummarsa mafiya yawa Musulmai suka yi na buƙatar su shige Pakistan bai amsa musu ba. Sai ya zaɓi ya tsaya da ƙafarsa, zaɓin da a zahiri ba abu ne mai yiwuwa ba. Watanni bayan rabuwar Indiya da Pakistan, a watan Oktobar 1947, wasu matasa suka fara tayar da hatsaniya don nuna tsananin buƙatuwarsu da shigewa Pakistan da kuma yunƙurin raba Kashmir da tsarin shugabancin Maharaja. Shi kuma saboda gudun rasa mulkinsa, sai nemi agaji daga gwamnatin Indiya. Indiya ta amincewa Maharaja Singh za ta aika dakaru don su ceci mulkinsa, amma bisa sharaɗin dole sai ya dawo da Kashmir ƙarƙashin mulkin Indiya. Maharaja ya amince musu ba tare da tuntuɓa da samun yardar mutanen Kashmir ba, ya sa hannu a wata yarjejeniya da Indiya ke kira da Instrument of Accession. Kankace kwabo, dakarun Indiya sun fara dira a birnin Srinagar na yankin Kashmir. Sai yaƙi ya fara. Sai dai Pakistan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ƙalubalanci wannan haɗewa, inda ta ce ba halattacciya ba ce, kuma akwai wala-wala a cikinta, don haka dole a saurari ra'ayin al'ummar yankin Kashmir. Shugabannin Indiya na lokacin su Jawaharlal Nehru suka ɗauki alkawari ƙarƙashin wata yarjejeniya da Majalisar Ɗinkin Duniya take sakawa ido, za a gudanar da ƙuri'a don ba wa Kashmir zaɓi tsakanin Indiya da Pakistan. Indiya ta ɗauki waɗannan alƙawura fiye da shurin masaƙi, taruka da bigirai daban-daban. A farkon lokacin da yaƙi a kan ƙasar Kashmir ya fara ƙazanta, Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani bayan Indiya da kanta ta miƙa lamarin zuwa ga zauren majalisar. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da abubuwa kamar haka. Na farko, a gaggauta tsaida wuta. Na biyu, Pakistan da India su janye sojojinsu daga yankin na Kashmir. Na uku, a gudanar da zaɓe na jin ra'ayi wanda yake na adalci ba tare da wani ya shiga don ya yi tasiri a cikinsa ba, wanda kuma zai ba al'ummar Kashmir damar zaɓar inda gobensu za ta kasance. Pakistan ta amince da duka kiraye-kirayen, sai dai India ta fara jan ƙafa, ta kawo sabbin sharuɗa, ta ƙi janye sojojinta. Daga bisani ma ta ce al'amura sun sauya ta yadda ba za ta aiwatar da wannan yarjejeniya ba. Duk da irin tuni da al'ummomin duniya suka riƙa yi wa Indiya, ba ta bari an gudanar da wannan zaɓe ba. Bayan shafe gwamman shekaru, Indiya ta ƙara tabbatar da kasancewarta a yankin. Daga baya ita da kanta ta samar da sashe na 370 wanda zai ba wa Kashmir cin gashin kanta game da al'amuran da suka shafi cikin gida kaɗai. Amma daga baya ta riƙa nawa wajen aiwatar da shi ta hanyar dabaru irin na siyasa. A shekarar 1989, saboda wannan yaudara da karya alƙawura, aka samu tayar da ƙayar baya a yankin Kashmir da Indiya ke iko da shi, inda dubban matasa suka riƙa cika tituna, wasu ɗauke da duwatsu, wasu kuma da makamai. Indiya ta yi martani da wani irin ƙarfin soja da ba a taɓa gani ba, inda ta tura dakaru 700,000 zuwa wannan ɗan ƙanƙanin yanki mai mutane miliyan 4 kacal, ta yadda akan duk mutum shida na ƙasar akwai soja mai makami mutum ɗaya. Wannan ne kuma ya mayar da Kashmir yankin da aka yi wa mamayar soja mafi girma a duk duniya. Abin da ya biyo wannan mamayar, an samu ɓace-ɓacen mutane ba tare da dalili ko kuma a gano su daga baya ba. An riƙa samun manya-manyan kaburbura wanda suke ɗauke da mutane masu yawa. An samu cin zarafi da yawa na ɓangaren jima'i da keta haddi. Sannan an yanke intanet gaba ɗaya a yankin, kuma aka sanya dokar ta ɓaci, aka riƙa kama shugabannin siyasa na yankin Kashmir akai-akai. Indiya ta kira wannan aikin rashin imani da yaƙar masu tayar da ƙayar baya, yayin da duniya ta riƙa kiran hakan da matsalar jin ƙai. An yanke musu duk wani fata na samun 'yanci. Duniya ta ja baki ta yi gum tamkar ba ta san ana yi ba. Ga al'ummar Kashmir ko ba komai wanda yake nufi ba face mulkin mallaka na dindindin. Tun daga shekarar 1947, Pakistan ta ci gaba da fafutuka kan abu ɗaya: mutanen Kashmir suna da 'yancin zaɓa kansu makoma. Pakistan ta kasance mai neman a yi musu ƙuri'ar jin ra'ayi, ta amince da hukuncin zauren tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yi kira ga tattaunawa, ta buɗe masu gudun hijira daga Kashmir ƙofa, ta taimaka wajen bayar da agajin jin kai a yankin, kuma ta tattauna batun samarwa Kashmir mafita a dandali daban-daban na duniya. Idan aka dubi batun Kashmir, za a ga cewa ba magana ce ta rashin jituwa a tsakanin ƙasashe guda biyu kawai ba, magana ce ta mutanen da aka ɗaiɗaita ta fuskar siyasa da kuma tarihi, kuma wani ciwo ne da har yanzu bai warke ba, sannan tambaya ce wacce har yanzu ba a samu amsarta ba. Ya kamata duniya ta riƙa tuna cewa babu yadda za a yi a samu zaman lafiya ba tare da adalci ba, shi ko adalci ba zai taɓa samuwa ba sai da gaskiya.